Inda masoyin manzon Allah yake yana jin daɗi a ce ga Ƙur'ani, amma an rikita ka, an ɓata ma lissafi, an ɓata ma lokaci, an caja ma ƙwaƙwalwa, an mai da kai soko, an mai da kai sakarai. Wai asaliya aiki da Ƙur'anin ma shine ƙin annabi. Yanzu dala za mu samu aya ƙwaya ɗaya da take wannan maganin? A ina ma ka san annabin in ba Ƙur'ani ba? Akwai fa mutumin da tunda Allah ya halicce shi bai taɓa ma karatun baƙin Ƙur'ani ba balle a zo fasara, amma ya gane kai baka san annabi. Kuma dalilin ka na ƙin annabi wai saboda ka ce ga abin da Ƙur'ani ya faɗa ka yadda da shi, shi a irin nashi mahaukacin tunanin to baka san annabi. Amma ya yadda ya ci taba yana son annabi, ya sha wiwi yana son annabi, ya ɓata 'ya'yan mutane yana son annabi, ya ci amana yana son annabi, ya yi raraka, ya yi damfara a Abuja da Kano da Haɗeja duka yana son annabi.
Subhanallah.
Ya ma mutum da hankalinsa za ka zo Allah ya aiko Annabi Muhammadu da Ƙur'ani, mutum ya kama Ƙur'ani wai a ce ba ka san annabi? Ka san jahili da an ce masa Kala Kato gani yake duk duniya ma ba kafirci irinsa.
Haka yi.
Kuma kalmar dama daga jahili sai munafiki kawai. Ba wani addini ta tsine ko Kala Kato, muna gaya muku, illa iyaka in dai kai jahili ne to ka yi wa Ƙur'ani wannan laƙabin. Amma malami dai wanda ya san me yake, kuma ba wai munafikin malami ba, a karanta ayar Allah ka ce Kala Kato, kai ka tabbatar da kanka, kai kanka ka san kai sainin kai kanka jaki ne.
Ƙwarai da gaske.
Kai kanka da kanka kai wa kai kanka sainin, wallahi kai ka san jaki ne. Ba wani addini Kala Kato. To bari mu ji Kala Katan. Ya kamata a ji ai. Haddasana Yahaya bin Bukairin an Umar bin Khattab qala, ku ji wannan hadisin da kyau. Aka ce anna rajulan, wani mutum, ala ahadi rasulillahi, a zamanin manzan Allah, kana ismuhu Abdullah, sunansa Abdullah, amma wa kana yulaqabu himaran, an ce ane masa laƙabi da Abdullahi jaki. Wannan fa rawahul Bukhari ne, ka biyo shi a hankali. Wa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam jaladahu, wai saboda bala'in shan giyarsa manzon Allah ya masa bulala ba ɗaya ba ba biyu ba, ɗan giya ne. To wata rana da aka kawo shi ya sha giya, annabi ya mai bulala. Faƙala rajulun, sai wani mutum ya ce Allahumma al'anhu, Allah ka tsine masa albarka.
Ya dole ne.
Jiya ya sha giya, shekaran jiya ya sha giya, an kawo shi gaban annabi ya sha giya.
An gane.
Wannan fa ina gaya muku rawahul Bukhari ne, zan gaya muku a shafin da yake. Da wannan mutum ya ce to Allah ka tsine mai albarka, tunda dai ga annabi an kawo shi gaban annabi ya sha giya, yau an kawo shi, gobe an kawo shi. Sai annabi ya ce la tal'anuhu fa wallahi, ya ce karin ƙara jin ka tsine masa albarka, kun tsine masa albarka. Fa wallahi ma alimtu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Shi yasa na ce kowa ya samu rana sai ya shanya. Yau ga ɗan giya yana son Allah, yana son annabi. Abin mamaki.
Lalle kuwa.
Kuma an ce daga sahihi, ka je ka duba juz'i na 4 shafi 110 a cikin Sahihul Bukhari. Yau ga ɗan giya saboda yawan shan giyan an kawo shi, an kuma kawo shi, har wani sahabi mai kishi ya ce Allah ka tsine wa mutumin nan. Annabi ya ce a'a, kar ka yadda ka ce mai tsinanne saboda yana son Allah da manzan Allah. Ina hankalinka yake mutum ya karanta Qur'ani, ya aikata Qur'ani, ɗan giya yana son annabi, malamin Qur'ani bai son annabi.
Ya kamata bai ka jawo.
Saboda kowa ya samu rana sai ya shanya. Ɗan giya yana son annabi, mai cin taba yana son annabi, ɗan wiwi yana son annabi, mazinaci yana son annabi, ɓarawo yana son annabi, ɗan damfara yana son annabi, maciyin amana yana son annabi, mai yini yana ashar yana son annabi, mai wuni yana karatun Qur'ani bai son annabi. Kai baka da hankali ne? Kai ba wanda zaka nuna bai san annabi sai mai karanta Qur'ani. Amma duk wani nau'in banna da ake a duniya irin wannan ana sa shi cikin mai san annabi. Har ma ba Yahuda ya shirya hadisi ana tsine wa ɗan giya gaban annabi ya ce yana so na, kuma Allah ya saukar wa Annabi Muhammadu Qur'ani a karanta ma Qur'anin, dan mutum ya dogara da Qur'anin da yake kai jaki ne ka ce wai Qur'ani ne Kala Kato.
Yakin mun ɗauka.
Magana kawai dama daga jahili sai munafiki ka ce da Qur'ani Kala Kato.
To wannan ƙala waye? Kun taɓa ji ana cewa waɗannan maɓarnatan ba su san annabi? Sai kai da ka karanta Ƙur'ani. Jama'a, bari muku wata tambaya guda ɗaya. Mutum ko shi mahaukaci ne, mahaukaciya ta haife shi, zai ce annabi yana shan giya? Kana faɗa ka zama kafiri. Ko mahaukaciya ta haife ka, zaka ce annabi yana ƙarya? Ko mahaukaciya ta haife ka, zaka ce annabi yana yin zina? Duk wanda ya faɗi haka kafiri ne. Annabi yana cin amana? Duk wanda ya faɗi haka kafiri ne. To me yasa kuma za a zo a ce maka annabi ya ce ko ka sha giya zaka shiga aljanna, ka yi zina zaka shiga aljanna, ka yi caca zaka shiga aljanna, ka ci amana zaka shiga aljanna, ka bi Qur'ani zaka shiga wuta? Wannan wani irin mahaukacin malami ne wannan? Wani irin mahaukacin malami ne zai ce maka wannan, zai maka wannan karatun? A duniya ba ku nuna waɗannan mutanen dukkaninsu maƙiya annabi ba ne, sai mai bin Ƙur'ani shine maƙiyin annabi. Yanzu da yake san annabin yayi yawa, ba gashi nan suna ta haura gidaje ba, sun hana uwarka zama lafiya, sun hana ubanka zama lafiya, su saru wannan, su kashe wannan, su cire wannan hannu, su datsi wannan. Da wani malamin ya zo, kurman malami, sai ya ce ai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Da ka zo masallaci na sai a ce masallacin maƙiya annabi. Ina hankali a cikin wannan al'ummar? Ina ilimin addini? Kai jama'a, akwai mutumin da bai iya karanta maka aya 10 cikin Ƙur'ani tun daga ran da aka haifai har kawo yau, amma ya gane baka san annabi, ya gane kai baka yarda da bayanan annabi ba, suna ingiza ku. Ai an tabbatar da hadisi, Jibril ya zo ya ce da annabi, man mata min ummatika la yushriku billahi shay'an da kalal janna wa in zana wa in saraka wa in sharibal kamra. Da yake Yahudu ne, ya kamata ya ce wa in qara alqur'ana. Ok, da shan giya da kuma caca da zina, ashe mai yin wannan yana son annabi, wanda ke aiki da Ƙur'ani shine dan Kalakata, saboda baka da hankali. Kai dan kala waye to? Shi yasa wallahi mu hada da addu'a. We pray to Allah to give us a better understanding. That is the reality. Ka kwantar da hankalinka kawai. Babu wani mutum da zai ce kana son annabi ya tabbata, ko da shi waye, irin Allah. Kuma duk wanda zai ce baka san annabi ya tabbata, ƙarya kake yi. Ba wani wanda zai tabbatar maka da kai maƙiyin annabi in ba Allah bane. Shi yasa ga sunan ƴaƴan illa ma sha Allah. Idan kun kore su daga Qur'ani, za ku kore su daga majalisar shaye-shaye ne? Za ku kore su daga majalisar daba ne? To dama shi Qur'ani, wanda ya ƙi sharan masallaci, wallahi zai share kasuwa, kuma bai da mutunci. Wannan ai masifa ne a cikin musulmi. Ka karanta Qur'ani kana sallah da shi, bala'i ya sako ka karanta Qur'ani, kuma duk irin abin da ya faru a ce Qur'ani, kuma wani sakarai ya mai da kai da zarar a ce ai dan Kalakata ne bai san annabi. Ƙarya kake. Ba wani addini Kalakata, ƙarya kake yi. Kuma babu wata ƙungiya da Allah ya yarda da ita a duniya kakaf kakaf. Yau da Allah yana dawo da annabi, idan ya dawo bai san sunan ƙungiyarka ba. Da wanda ya zauna ya raɗa mata suna, da wanda aka yi wa sharri aka kafa, duka annabi abin da ya sani musulunci kawai. Kuma ba inda za ka san annabi irin Ƙur'ani, babu wannan gurin. To kun san wannan ɗan giyar abin da ya sa wai aka ce annabi ya ce yana son sa? Sai da aka ce annabi ya ce wallahi yuhibbullah wa rasulahu. Ga ɗan giya tantiri ɗan marisa, wai annabi ya rantse da Allah yana son sa, mai karatun Ƙur'ani ka zo ka ce bai san annabi. Wannan wace irin al'umma ce? To kun san dalili? Wai saboda in ya zo yudhiku Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, shi in ya zauna cali-cali ne, yana ba annabi dariya. Shi ne dalili. Ya zama wani sarki irin na Hadeja, ƙwarai da gaske. Alaramma daɗi na da kai basira. Wallahi wannan littafin kana ɓata wa kanka lokaci ne a ce kana faɗa da Ƙur'ani, kana jin haushin Ƙur'ani, kana ganin Ƙur'ani bai iya ba, har wani can ɗan bayan fage wai ya nuna maka dogaro da Ƙur'ani ƙin annabi ne. Ai an bai da kai shashasha ne a duniya.